To fa, wani masoyin sarkin waƙa ya jefa shi a fitina. Sadiya kina ta auri saki, ki zo ki gwada ɗan Nijar, cewar mazan Nijar. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani masoyin sarkin waƙa fa ya jefa shi a fitina tun bayan ɓullar wani fayafayen bidiyoyi a kafafen sada zumunta, inda aka ga wani masoyin sarkin waƙan ya take tun daga garinsu ya taho jihar Kano da ƙafa domin ya kawo wa sarkin waƙa ziyara. To a halin yanzu dai ziyara ta koma fitina. Lalle waɗannan abubuwan da suke faruwa dai sun taɓa faruwa da Aisha Humaira, wanda wani masoyinta ya taso tun daga garinsu shi ma ya yi tattaki da ƙafa inda ya zo shi domin ya haɗu da wannan mai suna Aisha Humaira. To amma daga ƙarshe ta ma Aisha Humaira ba su wanye ta daɗi ba. Hasali ma sanda wannan yaro ya nemi ya shuna mata kashin kaji. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon da muka ɗauko rikicin sarkin waƙa da wannan masoyi nashi, sai ku gane wa idon ku yadda Aminu J Town da Danfo suka yi magana. Amma kafin da ku danna mana subscribe.
Da zan baku shine duk mutumin da ya ƙara tattaki daga wani gari ya biyo daji wai dan ya nuna maka soyayya, ka ci gutsun uwarsa, in ya zo ka sa a ɗaure shi, ka sa ya yi gidan yarin tsawon lokaci. Wannan ba soyayya ba ce. Duk mutumin da zai bar garin iyayensa ya biyo daji ba takalmi ya yi tattaki da ƙafa ba don Allah ba, ba kuma don manzon Allah ba, don ya burge wani ya samu wani abun duniya, ƙarya yake, ba masoyinka ba ne wallahi tallahi. Zan ba ku simple misali akan abin da ya faru da Naziru Sarkin Waƙa. Wannan bawan Allah ya ta ce ya taso daga Lagos ya zo wajen Naziru. Naziru bai gayyace ka ba. Naziru bai da wata alaka da kai. Naziru bai ce ka zo ba. Hasali ma ba ma farin ciki zai yi yau a ce ka shigo daji ka biyo don shi ba. Misali na farko da zan baku shine, yau idan ka taso daga wani gari dan ka zo wajen wani, can ka baro iyayenka da cewa za ka zo wajen wane ne. A hanya duk abin da ya same ka sai an alakanta wannan abin da kai. In ka mutu, ƙarshe bawan Allah bai san da zuwanka ba, bai da alaka da kai, bai ce ka zo ba, amma ƙarshe masifa ta dawo kansa, yana zaman zaman shi ka ja masa masifa. Ta wani ɓangaren duk wanda ya kalli abin ya san ma harka ce ta ana so a zubar maka da mutunci. Yanzu mutumin nan ya zo, bai kira ka ba, bai ce ka zo, bai gayyace ka ba, sun kama maka hotel. In wata kai a gefen titi ba matsalar su ba ne, ba su suka gayyace ka ba, aka kama maka hotel. Amma jama'a, bari ku ga abin da ya fara bani haushi ko kuma ya fara bani mamaki, ku gane wannan ba masoyi ba ne. Kai da kace masoyin Naziri ne, zaka iya ba da rayuwarka saboda shi, ka biyo hanya daga Lagos ka taho da kafa. Ya kamata ko Naziri bai baka naira 5 ba, kan mu ga alaman bakin ciki ko damuwa a tattare kai, saboda kayi ne dan soyayyan da take tsakaninka da shi. Amma don uwarka da ke dama business ne, kayi ne dan ka samu wani abu. Ku kalli lokacin da ake bashi kuɗi abin da yake faɗa.
Yaushe ne za ka tafi?
Yau.
Yanzu ko?
In Allah ya yarda.
To ba matsala. A wannan ya sarki ya baka, ya ce a mota.
Na gode. Allah saka da alheri sarki. Na gode, na ga saƙon. ₦200,000. ₦200,000, na gode. Allah saka da alheri.
Masha.
Kuna ganin maganar shi kun san babu appreciating a ciki. Kuna ganin maganar shi kun san shi dama business ɗinsa ya zo yi kuma buƙata bata biya ba. Saboda butuli ne kai. Inda da ka zo ya ce ba zai ganka ba, da yau duk Najeriya kun ja masa zagi. Ni babu ruwana da ra'ayin wai ina tare da wani, a'a, an gaskiya ta zo kan kowa zan faɗa. Yau da Naziru ya ce ba zai ganka ba, da duk Najeriya an ja mai zagi an ce bai san darajar masoyi ba. Alhali kuma shi bai kira ka ba, bai kuma da buƙatar mutum mahaukaci irin ka. Na biyu, Naziru ya ba da kuɗi ya ce a kai ka wai tashan mota. Ku kalli maganan da yake bayan an kai tashan mota, ya hau mota zai koma gida.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka umarce ni in kawo bakon Naziru Sarkin Waƙa mai suna Yusuf Abba Sisa da ya wakilta ni in kashi tasha in dora shi a mota. To Allah ya nufa.
Alhamdulillah, na gode Nazir Sarkin Waƙa, na ga saƙon ka, amma in Allah yadda akwai karo na biyu, ina nan da kai in Allah yadda akwai karo na biyu. Wannan ban ji daɗin wannan abun ba, don bayan mun fito gidan ka giyan nan har police station aka yi ne, amma ba komai, komai daga Allah ne. Yanzu dai.
Wato in kun fahimci gayan nan ba zai je ya shiryo wa Naziru ne. Irin a jira shi za a sha mamaki. Kun ga soyayya ta zama kiyayya. Allah ka mana tsari da irin wannan soyayya.
Alhamdulillah, gaskiya na haɗu da mai martaba Sarkin Waƙa Naziru, kuma tabbas ya karɓe ni hannu bibbiyu, don ya kawo min abinci, ya kawo min ruwa, mun sha, na sha, mun yi hira da shi, kuma mutuncin bako dai dama wannan abun ne. Kuma na ji daɗi sosai. Amma to da muka gama hira da shi, sai Abba Abbasi Abba wannan Abbasi Sale sai ya ɗauko ni a mota, ya fito da ni waje, muka yi bankwana da Naziru Sarkin Waƙa akan cewa sai da safe, sai da safe.
Sale, eh.
Amma ba mu yi bankwana da shi ba akan cewa na tafi. Mun yi magana da shi dai sai da safe, Ubangiji Allah kai mu. To da muka fito, sai Abbasi Sale yake faɗa Sarkin Waƙa ya bani ₦200,000, ya ce in hau mota in tafi gida. Sai na ce to alhamdulillah, ina godiya, amma a kira min shi a waya mai godiya, mu yi ban kwana da shi. Sai ya nuna cewa lalle lalle ba zai kira min shi a waya ba. Sai na ce to me dalili? Ka yi ƙoƙari ka kai ni har inda yake, mun haɗu da shi, me ne kuma ka kira min shi a waya mu yi ban kwana da shi? Me ne wannan kuma? Sai nuna cewa lalle shi ba zai kira min shi a waya ba. Ni kuma sai na ce to gaskiya ni kuma ba zan karɓa ma wannan kuɗin ba, don kuma ba wai don kuɗin sun yi kaɗan ko kuma a'a wani abu a
Kila wani ya ce shin ko kai dama ka yi wannan tattaki daga Lagos zuwa
Alhamdulillah, abin da aka ma shine daidai, abin da ya dace da kai kenan. Yanzu da uwarka ne aka ce ba ta da lafiya, ka taso tun daga Lagos zuwa Adamawa ka je ka ganta, wallahi ba za ka je ba. Amma ka tako kafa ka zo akan Sarkin Waƙa. Sarkin Waƙan ma da ba dan Allah ka zo wajen shi ba, don wallahi ba dan Allah ba ne. Yau inda kana son Sarkin Waƙan da gaske da gaske kana son shi, wannan bidiyon ma ba za ka yadda a yi da kai ba. Da za ka zama ya rufa mai asiri ne ko da ya wulaƙanta ka ne. Amma kuma bai wulaƙanta kan ba. Tunda duk wanda ka zo wajen shi ba tare da sanin shi ba, bai sa ka ba, bai ce ka zo ba, ya zo har yadda kuka gana, kuka gaisa, ya ɗauki kuɗi ya baka, don wannan kuɗin ba Abba Sale ba ne ya baka, Sarkin Waƙa ne ya baka. To me a ciki, me kake nema? Ganin shi ne, ka gan shi, ka gaisa da shi, kun yi magana, kun yi hoto. To me ya rage in dan Allah kake faɗa? To wannan abin jahilci kuke yi, jahilci ne. Ya kamata wannan ya zama izina akan kowa, da wanda ake zuwa wajensu da wanda su suke ɗaga ƙafa su tashi su je. In kana son mutum ba lallai sai ka wannan hauka da wannan shirman ba ne shine zaka nuna mishi soyayya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine 'yan Nijar fa sun nemi Sadiya Haruna da ta zo ta aure ɗansu ko kuma ɗan ƙasarsu, saboda yadda suka ga take ta aure saki da mazan Najeriya. Lalle 'yan Nijar sun nemi wannan alfarma ne a gun Sadiya Haruna ganin domin a raya sunna, saboda sun ga cewa mazan Najeriya sun kasa riƙe Sadiya Haruna, amma wataƙila in ta aure ɗan Nijar zai iya mata abin da take so, sai ba za ta sake shi ba. Lalle wannan abubuwa sun karaɗe shafukan sada zumunta a satin nan. Sadiya Haruna dai da G-Fresh da kuma matar G-Fresh su ne dai suka karaɗe shafukan, inda suke tsula tsiyarsu, suke cin karensu babu babbaka da sauran abubuwa da suke ta aikatawa a masana'antar TikTok ɗin. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.
Allah ku tura ma Sadiya Haruna wannan saƙon. Mun ga kina ta auren mazaje kina saki. Wai da Allah. Wai ko za ki gwada Nijar ne? Da Allah ki dan gwada auren dan Nijar kaɗan da Allah ko da. Wala da kin kare aure. Da Allah gwada so guda. So guda ki aure ɗan Nijar. Wala kafin ki sake shi.
Kan biya uba in ji yara. Wai ni me muna me yasa in ana wannan zazzafan update din babu me yi tagging ɗina ne? Wai laifin me na muku? Tuntuni ina kwance. Kai jama'a, sai yanzu da safiya Allah nan da dumi sa na ga labari dumu-dumu alheri. In tura ta kai bango. Ashe wannan bawan Allah Best Choice ya fito ya ɓaraye magana. Wannan episode ɗin shine kura ta tsinke, mai kare ya kama karensa kawai.
Kura ta tsinke, mai kare ya kama karensa kawai.
Tare da ku.
In ya ce a'a, lalle karen zai sha wahala.
Kalubale gare ku masu maza akan TikTok. Sayyadar mu na sa mata suna ya bi ta har lahira, sayyadar yan iska ba tunda an ce mu ne yan iska. Eh, sayyadar mu ba uwar ɗakin mu ta fito ta kwance. Wallahi duk mai miji ya mishi ram, in ba haka ba yanzu a yi baki. Kun san abin gwalgare ta.
Tana fitowa za a samu mai tsautsayin da zai shige. Shi dai wannan bawan Allah rabon a gazal manurin sace. Te trending, te trending, te trending. Allah sarki bawan Allah, haka bani tausayi. Tsautsayi wai zagin mahaifa, tsautsayi wai faɗa da mai gari ran sallah. Eh, ashe ana cikin alheri dumu dumu, ni mai muna ba mai tagin ɗina. Ashe ahe wannan lamari ahe haka ya faru. Kai jama'a, ba idda, kusa ita dama ba ta idda. In an yi magana ta ce sayyadar manzo Allah shi isar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wallahi sai an yi miki shari'a da shi. Ki gama iskancin ki, ke ba kya laifi, wanke laifi ce ke, ba kya laifi, masumiya ce ke. Yan TikTok da an yi magana za su ce ai hassada ake miki. To ina kudan yake bare romansa? Ni ba zan fa fasa shiga lamarin ki ba. Lokacin ina bala'in yanki saboda tsananin ƙaunar da nake miki, ni fans ɗinki ce. Lokacin na rantse da billahi azimu nonuwa ba su gama